Jama'a, mun ji abin da aka ɗora mana? Mu bi abin da aka saukar daga Ubangiji. Duk inda kaga bidi'a, ita kuma ta bayan gida ake shigo da ita. Ba za a buɗe Alƙur'ani ko sunna a nuna maka ita ba. A ƙarshen Suratul An'am mun karanta, bayan Allah ya yi bayani akan hukunce-hukunce da shari'a da ya ɗora mu akai, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, sai ya ce fattabi'uhu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce to wannan shine hanya ta madaidaiciya, sai ya ce mana fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar. Sai ya ce wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi da ba wannan ba. Fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan hanyoyin za su raba ku da hanyata. Allah ya ce ku bi hanyata. Duk inda ka bi a cikin Alkur'ani ko sunna cewa za ka ji ana ma ka bi ka bi, ai ko hanya ce aka ce ka bi hanyar, ai a buɗe take. In dai an ce ka bi a buɗe take, kenan kaga yanzu ba kai da ka buɗe hanyar ba. Duk inda Allah ya zo yakan ce mana ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, sai ce fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, Allah ya ce wannan littafi na Alqur'ani mun saukar da shi mai albarka. Allah sai ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Mun ji maganan bi? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk inda umurni ya zo Allah yakan ce mishi ittabi ma yuha ilayka min rabbi, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Wattabi ma yuha ilayka min rabbi, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Innama attabi'u ma yuha ilayya, ya ce iyaka ni ina bin abin da aka mun wahayi ne daga Ubangijina. Jama'a muna ji? So addinin musulunci ya gini ne akan bin abin da Allah ya shar'anta. Innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, iyaka ina bin abin da aka mun wahayinsa ne daga Ubangijina. To duk inda Allah zai mishi umarni zai ce ka bi, in zai mana umarni zai ce ku bi, shi ma in ya tashi magana zai ce ina bi. Ashe bi ake ba kirkira ba. Ina jin a suratul Shura ne ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ya ce fattabi'ha.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ce sannan sai muka ɗora ka akan shari'a ta addini. Allah ya ce ka bi ta. Jama'a mun ji? Ka bi ta. Shi ma abin da aka mishi wahayi yake bi. Abinda aka mishi wahayi yake bi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha, sai Allah ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bibi son zuciyan waɗanda ba su da ilimi. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Allah ya ce ba za su iya wadatar maka da komai a wajen Allah ba. Ba za su iya tsinana maka komai a gaban Allah ba. In baka bi Allah ba, Allah ya kama ka, to su da ka bi son zuciyarsu, Allah ce ba za su iya kuɓutar da kai ba. Saboda haka jama'a, magana na bi ake yi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ku dinga bi, kar ku dinga kirkira. Abinda Alƙur'ani da sunna suka nuna mana bi ake yi. An saukar da wahayin nan cikakke.
An saukar da wahayi cikakke. Allah ya ce yau ya cika. Ran da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addini. Ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Abinda ake buƙata bi. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abinda aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi wani abu koma bayansa. Waɗansu malamai suka ce hi ɗin nan ya udu ila rabb. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu abubuwa koma bayansa. Waɗansu suka ce hi ɗin ya udu ila ma da take cikin ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, kenan ku bi abin da aka saukar muku na Alkur'ani da sunna, kar ku bi wani littafi koma bayan Alkur'ani. Ai duk dai ma'anan ɗaya. Wanda ya bi Alkur'ani ai ya bi Allah, wanda ya bi Allah dole ya bi Alkur'ani. Yadda Alkur'ani ya zo ta hanyar wahayi, haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta hanyar wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Allah ce to ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na Alkur'ani da sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibanta ko mataimaka. Sannan ka duba duk wani abu da za a riƙe ko a bi ko a gaskata, Allah in ya zo yakan mishi kuɗin goro sai ya ce min dunihi ko min dunillahi. Jama'a mun fahimta? Idan an ce min dunillahi kawai abun Allah ne, a'a, to Allah ce kar ku riƙe shi. Ba a zo ana ta bayanin a'a mala'ika, a'a manzo, a'a annabi, a'a duk abinda ba Allah ba, ba a bautarsa. Jama'a mun gane? Saboda kar a zo a ce maka ai ana maganan akan gumaka ne, a'a, min dunihi kawai, min dunillahi, koma bayan Allah abin ina dai ba Allah ba ne, eh, ba a bauta ma abin. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu majibanta mataimaka koma bayan Allah. Kaji Allah ce kawai koma bayan Allah. Allah ce ka mathalil ankabuti takazat baita. Allah ce kamar gizo-gizo ne ya je ya saƙa gidansa. Allah sai ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ce mafi raunin gida a gidaje gidan gizo-gizo. Shi gidansa baya hana daga waje a gan shi a cikin gidan. Gidansa baya hana iska ya shiga cikin gidan, baya hana ƙura ya shiga gidan. Gidan ba rufin asiri a gidan. Allah ce duk wadda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ce misalin abun da ka riƙe kamar gidan gizo-gizo. Laukanu ya alamun, Allah ce ina da su sani. To da Allah ya zo sai ya ce matsalul ladina takadu min dunillahi, wadda suka riƙe koma bayan Allah, wallahi ko mala'ika Jibril ba zai iya biya maka buƙata, domin ba shi yayi ka ba,